Don mu nisance ta. Muna ci gaba da jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar a duk inda suke a sassa daban-daban na ƙasar nan sakamakon halin da suka tsinci kansu ciki, walau na ambaliya ne ko kuma matsaloli ne da ke da nasaba da taɓarɓarewar tsaro daga ɓangaren 'yan ta'adda kan masu satar busashe, kan masu satar mutane, gami da amsar zakka. Muna jajanta ma al'ummar garin Innawara da suka wayi gari cikin wani baƙin ciki sakamakon ziyarar da 'yan mujawo suka kawo musu tun da sanyin safiyar nan, sakamakon wa'adi da suka ba su tun ranar Alhamiskin da ta gabata na cewa za su zo cikin wannan gari da kewaye su rinka amsar zakka. To yau Innawara abin ya zame musu cilas, saboda 'yan mujawan sun zo kamar yadda suka alkawarta, sun amshi zakkat. Yanzu kuma wani abin da ke ɗaukar hankali game da wannan al'amari na amsar zakka, bayan an amshe ta har da resi suke badawa, alamar da ke nuna cewa su ke da ƙarfin haɗa a ji a cikin waɗannan yankuna, kuma hankalinsu kwance, lahiyarsu lahi suke gudanar da al'amarinsu, ba abin da ya sha musu kai. A daidai lokacin da mazamna garuruwa daban-daban na ƙasarmu suke fama saboda dai abin ya sha musu kai, suna buƙatar a ba su agajin gaugawa, amma hakan bata samu ba. A gefe ɗaya, al'ummar garin Tawa da kewaye su ma suna nan wani al'amarin na daban ya sha musu kai, shine tare hanyoyi da ake na zuwa ƙauyuka daban-daban ana amsan motuna, abin da suka ce shi ma wani bakon al'amari ne da ba su taɓa ganin irin shi ba. Ana dai rafil, amma dai ga karanga sun ce abin ya yi ƙamari, har da tsohon moto komin lalacewa shi in aka amshe shi to baka da wani zaɓi kai mai shi, dole sai ka je gidan duwan ka auna shi. Idan ba a manta ba, ko a kwanakin baya 'yan kabu-kabu sun hito cikin Tawa gari sun nuna rashin jin daɗinsu, sun ce ba wai bishire ma doka suka yi ba, amma irin hanyar da ake bi ita ce suka ce ba su amince da ita ba. Walau mutum yana bisa moto a kore shi ko kuma a ture shi, kai dai abu dai ga nan wanda yake yana da nasaba da walakanci da kuma cin zarafin bil'adama. A daidai lokacin da ire-iren waɗannan matsaloli suka gamu suka zame matalakan ƙasar ga abin baƙin ciki, abin ɓacin rai, duk da ikirarin da sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi na cewa dalilinsu na tsunduma ƙasarmu cikin wannan mawuyacin hali da ta shiga shine wai don su inganta tsaro, su yaƙi ta'addanci da masu yi ne. To amma menene ake gani yana kwaruwa ba wai cikin ƙasarmu ta Nijar ba? Abin ya zama ruwan dare gama duniya cikin ƙasashe uku waɗanda suka kira kansu sun haɗa wata ƙungiya a ƙarƙashin AES. Hakan ya sa wasu daga cikin ƙasashen yammacin Afirka, musamman ma ƙasar Senegal, ta bakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Basiru Diomaye Faye na ƙasar Senegal, ya ɗaga murya zuwa ga ƙasashen duniya da kuma ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai akan cewa ya kamata a dibi al'amari irin na yankin Sahel da idanuwa na basira, kasancewar ta'addanci sai ci gaba da wanzuwa yake a wannan yanki. A cewar shugaban ƙasar Senegal, akwai buƙatar a ba da agajin gaugawa, idan ba haka ba, gare da al'amarin ta'addanci ke ɗaukar wani sabon salo, to har su ƙasashen yamma ba su tsira ba, kasancewar da su da waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka to kusan akwai wata alaƙa ta ƙud da ƙud da ta shafe su. Kenan wajibin ƙasashen duniya ne, a cewar shugaban ƙasar na Senegal, musamman ma ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai, su ɗauki al'amarin da mahimmanci, a taimaki waɗannan ƙasashe ta hanyar taka ma ta'addanci birki, a hana shi wanzuwa sam sam sam. Idan ba haka ba, to ba yanki na yammacin Afirka ba, ƙasashe da yawa na nahiyar Afirka wannan al'amarin na iya tagayyarar da su idan ba a ɗauki mataki aka ba da agajin gaugawa. A gefe ɗaya kuma, wani al'amari wanda shi ma yana nan yana ta ɗaukar hankali a yankin Sahel shine wagga ziyara ko kuma haɗin gwiwa ko wata sabuwar hulɗa da aka ƙulla tsakanin ƙungiyoyin tawayen ƙasar Mali da kuma na jamhuriyar Nijar, musamman ma FPL ta Muhammadu Sala.
Inda suka ziyarci yankin Cinzawatan a kwanakin baya ta hanyar ƙulla alaƙa tsakankaninsu. Ma'ana, kamar yadda waɗanga ƙasashe uku suka ce su ma sun yi ƙungiya AES, to an ga su ma a nasu ɓangare ƙungiyoyin tawayen suna ta ƙoƙarin haɗa kansu. Shi ma wannan al'amari yana ɗaukar hankali matuƙa, kasancewar waɗannan ƙasashe ko baya ga matsaloli na ta'addanci da suke fama da su, akwai taɓarɓarewar tattalin arziki da ambaliya nan da can a cikin ƙasashen uku. Sai kuma a nata ɓangare ƙasar Burkina Faso abin kwasai ci gaba da kamari yake, musamman ma irin yadda aka arkanar da rayuwar talakawa da yawansu ya kai wajen 300 a cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata. Babban al'amari ne mai ɗaukar hankali, kasancewar 'yan ta'adda sai ci gaba da ƙara ƙarfi suke yi cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso, alamar da ke nuna cewa jami'an tsaron ƙasar sun kasa taɓaka wani kataɓus, har hakan yassa suka cilasta ma talakawa shiga gaba, abin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar ɗaruruwa daga cikinsu. Ko ban da wannan matsala ta wanzuwar ta'addanci da ƙasar Burkina Faso ke fama da ita, ga wani al'amari sabo nan kuma ya kunno kai cikin ƙasar ta Burkina Faso, shine wagga jayewa da sojojin haya na ƙasar Rasha suka yi. Wannan jayewar ta zo bagatatan a matsayin bazata ga su hukumomin sojin na ƙasar Burkina Faso, musamman ma wanga matashin soji Kafitan Ibe. Wannan hucewa za ta iya nakasar da ikon nashi, kasancewar ya ma yarda da waɗannan sojojin haya na ƙasar Rasha wajen bashi tsaro. Komi na iya kwaruwa sakamakon wannan jayewa da sojojin haya na Rasha suka yi. Sai kuma wata sabuwar takaddama da ta kunno kai tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Algeria sakamakon wannan karan aiki da ya kwaru a kwanakin baya a kan iyakar Malin da ƙasar Algeria, inda hukumomin ƙasar Algeria suka zargi sojojin ƙasar Mali da kashe talakawa bayan Allah waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, ta hanyar amfani da jiragen nan maras matuƙa da aka sani da suna drone, wanda galibinsu ƙananan yara ne kuma 'yan makaranta. Hukumomin na ƙasar Algeria sun zargi sojojin ƙasar Mali da laihin sake amfani da jirage maras matuƙa drone suna shawagi a kan iyakar tasu, abin da ya tilasta ma ƙasar Algeria ɗaukar mataki ta hanyar tada jiragen sama, abin da ake ce ma in ba kai ba ni wuri. Dole cilas waɗannan drone-drone daga ƙasar Mali suka san inda dare ya musu. To yanzu dai maganar ta zama sa'insa tsakanin ƙasashen biyu a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan da zargin da hukumomin ƙasar Algeria suka yi ta bakin wakilinsu a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadan ƙasar Mali a kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya, da ya ƙaryata zargin da hukumomin ƙasar Algeria suka yi, ya ce san babu ƙamshin gaskiya, su 'yan ta'adda ne suka kashe. Abinda ƙasar Algeria ta ce dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin hukumta dukkan waɗanda suke da alhaki wajen aikata wannan aiki. Yankin Sahel yanzu dai al'amuran bayyana take ga hili cewa abin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi yana ƙarawa. Hakan ne ma yasa ƙasashen duniya suke ganin cewa bai kamata a rungume hannuwa ana kallon su ba, sai abin ya kai wani matsayin da ba a iya ɗaukan mataki ta hanyar bayar da agajin gaugawa. Hukumomin sojan na ƙasashen ukun kasawarsu ta bayyana ga hili, kowane daga cikinsu ya gurhwane baya iya ɓarkata komi ta hanyar taka ma ta'addanci da masu yi na birki. Allah subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki. Zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali su tabbata a cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.